Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci da ake shirin tunkaran wasannin ƙarshen mako. Tabbas akwai bayanai daga sassa daban-daban kuma za mu dube su ɗaya bayan ɗaya, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wanda suke shirin sabon mai horaswa. Shin a wani mataki ake dangane da Ruben Amorim? Ina aka kwana dangane da bayanai da ke ci gaba da alakanta Ruben Amorim da Manchester United? Muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske har ma furucin mai horaswa a daidai lokacin da suke shirin tunkarin wasan da za su fafata a ranar Juma'an nan ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya cikin sansanin Manchester United. Kafin daga nan mu tsallake mu dangana wato bayanai da suka shafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, maganar raunukan 'yan wasa, shin menene matakin da ɗan wasa Ricardo Calafiori yake, shin ina matakin Martin Odegaard na ƙungiyar ta Arsenal da kuma ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar duka. Za mu kama maka bayanai dangane da raunukan su gabaki ɗaya kafin kuma mu je sansanin Manchester City wanda jerin 'yan wasa 13 kacal take da su a halin yanzu masu lafiya. Tabbas akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa, musamman Savinho wanda ya samu rauni a karawa da Tottenham da kuma ɗan wasa Manuel Akanji wanda shi ma a wannan karawa ya samu rauni. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai mu warware maka su ɗaya bayan ɗaya dangane da shin ina aka kwana kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A gefe guda sansanin Manchester City kai akwai, a gefe guda birnin Barcelona ma akwai bayanai musamman kan kontragin wasu 'yan wasa har ma da Fermin Lopez wanda ya sabunta kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Akwai bayanai ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani. Birnin Madrid ba akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa. Shin menene matakin karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia? Wannan tattauna da ɗauke da cikakken bayani. Kazalika a gefe guda idan ka dubi bayanai kan maganar makomar mai horaswa Carlo Ancelotti, nan ma muna ɗauke da bayanai insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna. Akwai bayanai daga sansanin Liverpool musamman kan muhawarar da ake ci gaba da tafka Cody Gakpo, dan wasa Luis Diaz, shin wane ne cancanci fara wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a jerin wasannin da ke tafi a gabanta, duba da cewar jerin 'yan wasan guda biyu suna kan ganiyar su kuma mai horaswa Arne Slot ya ba da nasa ba'asin. Za mu dubi ba'asin wannan mai horaswa ƙwarai da gaske mu ga shin ina ne aka kwana, menene bayani dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Har a sansanin PSG akwai bayanai musamman kan Luis Campos contragin sa da kuma contragin wasu jerin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG idan ka kasance tare da ni. Har ma da Chelsea ƙwarai da gaske ba za mu bar su a baya ba, akwai bayanai musamman bayan adabo da suke da gasar cin kofin Carabao ƙwarai da gaske akwai rahotanni daga sassa daban-daban da suke Safa da Marwa kan makomar wato jerin 'yan wasan ƙungiyar a gasar ajin Premier da ma mai horar ita Enzo Maresca baki ɗaya. Ka kasance tare da ni kawai a cikin wannan tattauna ƙwarai da gaske. Duka zan warware maka waɗannan bayanai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke su mataki bayan mataki, mu warware zare da aba, mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa domin ka fahimci shin menene abin da yake faruwa kuma ina ne aka kwana a matakin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya da lissafo a wannan mataki. Amma kafin mu je ko ina, akwai Kabiru Hamada ne sunansa ko Kabiru Karama, Kabiru Karama ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Tabbas saƙon ka shigo kuma muna ɗauke da bayanai kan ɗan wasan Martin Odegaard, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Muna godiya 100% a wannan mataki da wannan sako naka. Akwai mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda ba sa gajiya ƙwarai ku da gaske, musamman Yazidu na ƙungiyar ta Barcelona, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Sai baban Girjida da duka na ƙungiyar ta Barcelona jimilla gabaki ɗaya sakonnin ku sun shigo, sai dai mu yi godiya 100% kuma mu kawo muku bayanan da kuke buƙata a wannan mataki dangane da ƙungiyar ku ta Barcelona a wannan mataki insha Allah. Amma daga Manchester United za mu faro, saboda a nan ne wuta yake ci ƙwarai da gaske. Anan akwai bayanai da suke ci gaba da fitowa daga sansanin ƙungiyar musamman kan maganar sabon mai horaswa Ruben Amorim wanda ƙungiyar ta Manchester United ke fatan cewa zai zama sabon mai horaswanta nan ba da jima ba. Muna ci gaba da dakon sanarwa a hukumance daga bakin Manchester United, musamman baya da yarjejeniya ta ƙulla a hukumance tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon da Manchester United kan mai horaswa Ruben Amorim. Sun ƙulle yarjejeniyar kuɗin fansa wanda kamar yadda ka sani euro miliyan 10 ne, amma United ta ƙara euro miliyan 1 tak akan wannan kuɗi saboda bayanan da suka nuna cewa a cikin yarjejeniyar idan har wata ƙungiya tana buƙatar Ruben Amorim to dole ne sai ta ba da bakwana 30. In ta daddaba ƙungiyar ta Sporting Lisbon sai ta ba da kwanaki 30 cif cif kafin a sallamar masa da mai horo sa Ruben Amorim. To wannan bayani ne yasa ƙungiyar ta Manchester United ta ƙara kuɗi tare da ɗaukan mataimakan Ruben Amorim har mutum uku wanda za su tafi da shi birnin Manchester domin su tallafa masa ya aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mataki.
Kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar, ana sa ran cewa Ruud van Nistelrooy shine zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki kafin Ruben Amorim ya zo. Saboda Amorim ba zai kama aiki a birnin Manchester ba sai a ranar 24 ga watan Agusta, ranar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town ga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A nan ne Ruben Amorim zai kama aikin horas da Manchester United a hukumance, wanda a filin wasa nan ne kontraginsa zai kama aiki wanda zai karkare a United din zuwa shekara ta 2027, kamar yadda majiyoyi masu tushe da ke kusa da wannan yarjejeniya suka tabbatar. Bayani shi ne, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki an bayyana cewa yarjejeniyar da suka kulla sai ranar da aka tafi hutun wasannin ƙasashe, ranar 10 ga watan Nuwamba, wanda a nan ne zai bar ƙungiyar ta Sporting Lisbon a hukumance. Washe gari kuma 11 ga watan Nuwamba zai kama aikin horaswa a birnin Manchester, sansanin Manchester United. Wasansa na farko shine karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town, wanda a nan ne Amorim zai kama aikin horas da 'yan wasan Manchester United. To dai a iya cewa yanzu kam an buɗe sabon shafi a cikin sansanin Manchester United, wanda shine dalilin da yasa shugaban magoya bayan ƙungiyar IB ya ɗauki mataki kan sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Sarkin yaki ya gudu, Ten Hag ya kore shi. Aka ce to in za a gudu ma bai kamata shi ya gudu ba. Ya gudu wa yaki, don haka dole a hukunta shi. An bani sanarwa a hukumance, takarda ta shiga ofishina, wanda tabbas an dakatar da sarkin yaki daga aiki a cikin sansanin Manchester United har sai zuwa ranar da Manchester United za ta dawo karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wato an bashi dakatarwa na kwanaki 10 kenan, wanda shine hukuncinsa kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar ya tabbatar mu. To ka dai ji bayani, ba su zo da wasa ba tun da yanzu sabon mai horo su zo an buɗe sabon shafi. Dakatarwa, cin tara shi ma yana nan a cikin sansanin Manchester United ƙwarai da gaske, kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar IB ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Nan gaba kuma sai Gambo Umar, ko da shi Gambo Umar ba ruwansa ko dimin daren daɗewa. Su dai ko da takaici ko ba takaici zaka ji su a gidan kallo kullum suna kallon Manchester United. Amma bari baka kaɗan daga cikin abin da ya kamata ka sani dangane da mai horaswa Ruben Amorim, wanda Amorim ya tabbatar da cewa yana son gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar ta daɗe tana burge shi ƙwarai da gaske, kamar yadda wannan mai horaswa ya tabbatar, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana sa ran bayan karawar da ƙungiyarsa za ta yi a ranar Juma'an nan, a nan ne zai ba da cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa a cikin sansanin Manchester United a wannan mataki, wanda hakan ya sa rahotanni suka ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske wannan mai horaswa mallakin Manchester United ne da zai kama aiki a ranar 11 ga watan Nuwamba, wanda hakan ya tabbatar da cewar Van Nistelrooy shi ne zai horas da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kenan. Amorim mai horaswa ne wanda a shekara ta 2010, idan zaka iya tunawa, ya murza leda ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal a gasar cin kofin duniya. Lokacin yana murza leda ƙwarai da gaske. Ya taka leda wannan ƙungiya, hasali ma ya taka leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a matsayin sa na dan wasa, wanda raunuka da yake fama da su suka tilasta masa jingine takalmansa na taka leda tun yana shekara 32. Daga nan ya gane cewar aikinsa da kuma abincinsa yana aikin horaswa, ya kuma horas da 'yan wasa. Ya ji ya kama horaswa a wata ƙaramar ƙungiya a ƙasar Portugal, wanda a wannan lokaci an tilasta masa ficewa daga wannan ƙungiya aji aikin saboda takardunsa ba su cika ya kama aikin horas da wannan ƙungiya ba. Daga nan ko ya dangana ƙaramar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Braga, wanda a nan ko in ce ƙaramar ƙungiya ya samu tayi bayan wannan yarjejeniya da suka yi. Dan ƙaramar ƙungiyar da ya ɗauka, ya ɗauke ta ne tana mataki na 8, ya kai ta ga mataki na 3 a teburin wannan gasa na ƙaramar gasa kenan mai daraja ta 3 a ƙasar Portugal, wanda sunan ƙungiya ɗan kwanta min gaskiya. Amma ya ɗauki ƙungiyar daga mataki na 8 zuwa mataki na 3, kuma ya kai ga matakin da ya lashe wannan gasa ma gabaki ɗaya ba a duke ƙungiyarsa ba. Daga nan ne aka tilasta masa ajiye aiki a wannan ƙungiya, ya fice daga wannan ƙungiya. Karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica lokacin sun ganshi suka yunkurin bashi aiki yake karɓa, saboda yana ganin aikin da yake da shi a Braga aiki ne da zai tallafa masa na ganin ya samu cikakken wato abin da yake buƙata da kuma mamaye wannan aiki nasa gabaki ɗaya na horaswa a wannan yanki wanda sai abin da ya ce. A nan ya shuka tsiyarsa nan ma ya taka rawar gani ƙwarai da gaske, wanda hakan ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Ita kuma tana gefe tana kallon abin. Cikin sauri ta yi maza ta yunkura ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga ta biya kuɗin fansa masu kauri tun a wannan lokaci ta mallaki Ruben Amorim, ya dangana ƙungiyar ya kuma kama aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar. Tun a nan Sun gamsu da abin da suka gani, sun gamsu da salon wasansa, sun gamsu da nagartarsa, sun gamsu da gogewarsa tun a wannan lokaci da fahimtar wasanni da yake da shi da kuma yanayin da yake shirya ƙungiyarsa take tunkaran wasanni. Mutane da dama a ƙasar Portugal jinjina wa Ruben Amorim suke, musamman dogon tafiya da ya a horo aikin horaswa da kuma gwagwarmaya da ya fuskanta kamar da bayanai suka tabbatar. To waɗannan bayanai sun tabbatar a wannan mataki cewa kamar yadda muka bincika ma mun gano cewa wannan mai horaswa an bayyana mai horaswa ne wanda yake da mu'amala da 'yan wasa mai kyau kuma yana isar da saƙonninsa ta hanyar da ya dace wa 'yan wasansa kuma suna fahimta. Wannan yana da matuƙar amfani a aikin horaswa ƙwarai da gaske dangane da Ruben Amorim wanda mun ji waɗannan bayanai a kansa. Kuma an bayyana cewa shi mutum ne wanda yake mai da hankali ƙwarai da gaske ya dasa wa 'yan wasa a cikin zukatansu cewa tabbas dole ne su mai da hankali na wajen ganin sun taka rawar gani a lokacin da suke murza wasanni. Mutum ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa yana ba da dama wa matasan 'yan wasa su shigo jerin ƙungiyoyinsa da yake horaswa na farko su kuma taka rawar gani. An ba da misalai da dama dangane da jerin 'yan wasa daban-daban wanda a lissafi na ma na lissafa kusan mutum bakwai wanda da yawa daga cikin su mun san su. Akwai Joao Palhinha wanda yanzu haka yana murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, shi ya ba shi dama kafin su cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham ta ƙasar Ingila. Tun shekaran da ya zo, shekaran da aka cefanar da Bruno Fernandes kenan, amma ya gina kungiyarsa ƙarƙashin ɗan wasa Bruno Goncalves wanda shi ma taka rawar gani. Jerin 'yan wasa daban-daban, Nuno Mendes ya fito da shi kuma shi ne yake taka rawa yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Akwai jerin 'yan wasa irin su Guedes wanda shi ma yana nan a cikin ƙungiyar kafin ya adabo da ƙungiyar, yanzu yana murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, Matheus Nunes na Manchester City, duka 'yan wasansa ne wanda sun taka masa rawa kafin a sallamar da su daga ƙungiyar ta Sporting a ci riba. Saboda me? Saboda salon da ya har da Manuel Ugarte. Ugarte ma daga Sporting Lisbon ya fito kuma ƙarƙashin jagorancin sa aiki. Duk 'yan wasa suna nan masu nagarta gabas zai kudu da arewa wanda shine ba su dama. Amma fa aikin Manchester United aiki ne na daban, ina ga maka. Billahi ko na zuwansa ka manta ne muka ta zuga shi. Yayi kaza a gasar zakaru da Ajax, sun doke Real Madrid, sun doke Juventus dake da Cristiano Ronaldo, sun taka rawar gani a manya-manyan gasanni a wannan lokacin. Duk wannan jinjinan Ten Hag ya same ta, amma da ya zo gasar ajin Premier da yake ɗanɗananta daban ne, wallahi ido yayi na fata dan bala'ina. Kai ku dakata mu je shagon Suleiman a wannan mataki kafin mu ci gaba da bayani kan Ruben Amorim, sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya. Kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, amma mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kamar da muke ka bayanai a wannan mataki. Musamman kan sabon mai horoswanta Ruben Amorim, wanda yanzu lokaci kaɗan ne kawai rage kafin ya kama aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar. Mutum ne wanda tun zuwansa Sporting Lisbon ya zama na cewa ya kafa tarihin dawo da ƙungiyar kan matakin lashe gasar cin kofin League na ƙasar Portugal bayan shekara 19. Shin ko shine mai horoswan da zai kawo ƙarshen gwagwarmayar Manchester United na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Ba mu sani ba, Ten Hag ma mun yi tsammanin haka ne. Masu horoswa mutum nawa ake magana yanzu? Na 10 kenan daga sallamar sa Alex Ferguson zuwa yanzu, shekara 11 in ka haɗa da masu horoswa na wucin gari da suka horas da 'yan wasan ƙungiyar, baka isa ka ce ba, sai dai idan ka jira ka gani. Amma Amorim yana karɓan yarje, yana karɓan yabo daga kowane sassa ya zuwa yanzu a ƙasar Portugal da kuma birnin Lisbon ɗin gabaki ɗaya a wannan mataki. Dan dai gaskiya United tana da mu'amala mai kyau ƙwarai da gaske da Sporting Lisbon, su Cristiano Ronaldo daga nan suka fito, Nani shi ma dan wannan ƙungiya ne ƙwarai da gaske, duk sun murza leda wa Manchester United. To gashi dai suna ƙoƙarin sallamar da mai horaswa Ruben Amorim. Ka san me, lokacin da Andres Villas-Boas ya bar aikinsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto ya dangana Chelsea, ana cewa yayi sauri, yayi sauri, yayi sauri, wanda a ƙarshe mun ga wannan. Ruben Amorim mai horaswa ne wanda ya yi kankan da kansa, ya sauke kansa, ya danna zuciyarsa, ya yi haƙuri. Na gani ya ci gaba da koyon aiki a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, kuma ya ɗauki dogon lokaci yana koyon wannan aiki, wanda shi ne ya kashi ga wannan mataki. Kuma mutane daban-daban yanzu a ƙasar Portugal, kamar da bayanai suka tabbatar, sun bayyana cewa ya shirya karɓan horas da babban ƙungiya. Amorim ɗin nan har yunƙuri na dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Allah bai ba. Sosai mako ba a nan abincin sai ki ba. Gashi nan ya zo ya ta ba da haƙuri, bayan ya dawo aka samu aka sulhu, ya ci gaba da horas da ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Gashi kuma matakin da ya kasa na sun fafata wasanni tara da kasan lashe su, ba a duke su ba, babu canjaras. Kuma gashi a wannan mataki da ake yanzu, rabansa ya rantse a birnin Manchester, zai ɗauki jakarsa ya dangana wannan birni ya horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Za mu jira mu gani. Gasar ajin Premier abun tsoro ne. Manchester United abun tsoro ne saboda matsalolinta, amma shi din ma mun san nan da shekara 3 muna iya gani, ba mu san yanzu haka ban isan ga maka tazarar da ke tsakanin Arsenal da Manchester United ko Manchester City da Manchester United ba, saboda duka sun yi musu nisa, har Liverpool sun musu nisa nesa ba kusa ba, ina ga maka. Amma bari mu ga Amorim, shin wani yunkuri zai na dinke wannan tazara? Shin menene zai kawo Manchester United su yi yunkurin dinke wannan tazara a wannan kakar? In ya samu nasarar kai Manchester United gasar cin kofin zakaru, an kulle ƙofa daga nan kaf, aiki ya kankama kenan. Kakan wasa mai zuwa za mu zuba ido mu gani shin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ne ko gasar zakarin za su lashe karan farko bayan shekara 10 na kusan 20. Tun da 2008 ne ƙarshe da suka lashe, 18 kaga shekara 10. Yanzu muna neman 2028, shekara 4 tsakani, ana maganar shekara nawa kenan? 16 rabansu da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kai, yan United ana jin jiki ƙwarai da gaske. Ta an kwana biyu ba sai dai sai ta cin su Carabao, su Europa. Europa ma Mourinho ne taimaka musu tun 2017, amma bayan nan har yanzu shiru. Sai dai Ten Hag zo ce ya ci Carabao da gasar cin kofin FA, a yi ta hayaniya su ci kakar su tafi ta Arsenal. To bari mu zuba ido kan lamarin magana da zai kasance ƙwarai da gaske. Mu ajiye waɗannan bayanai a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da sabon mai horoswanta a wannan mataki Ruben Amorim, wanda ake sa ran cewar nan ba da jima ba zai kama aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kamar yadda bayanai suka tabbatar. A City magana ce kawai ake ta raunukan 'yan wasa. 'Yan wasa ne suke ta jinyar rauni, 'yan wasa ne suke ta gwagwarmaya da rauni a cikin sassanin Manchester City. Wanda idan ka duba zaka kamar yadda Pep Guardiola faɗa, mutum 13 kaɗai ke da su yanzu, 'yan wasa masu lafiya. Amma bayanai sun nuna cewa ɗan wasa Manuel Akanji ya tabbatar da cewa zai shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a ƙarshen wannan mako a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Savinho an bayyana cewa rauninsa ba mummuna ba ne ko kaɗan. Kuma a binciken da aka yi, kamar da wasu rahotanni suka bayyana, an bayyana cewa wannan ɗan wasa shi ma da yiwuwar ya iya shirya tunkaran ƙungiyar ta FC Bournemouth, amma ana ganin kamar an yi masa sauri idan aka zama na cewa an ɗora shi akan matakin murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta yi da AFC Bournemouth ɗin ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To kaji inda Manchester City take fuskantar gwagwarmaya kenan a halin yanzu, 'yan wasan ta 13 ne kacal. Kasan City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru. Wataƙila nan baga Ruben Amorim ya zo kallon karawar Manchester United da Chelsea tun da ranar Lahadi ne. Sosai ma kuwa.
Yana iya yiwuwa, amma bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance wa City, wanda yanzu gwagwarmaya na raunukan 'yan wasa shine abin da yake damunta. Rodri, Oscar Bobb duk su sun tafi na dogon lokaci ba sa nan, ga su Akanji, Kyle Walker, Kevin De Bruyne, Jack Grealish, Jeremy Doku duka suna ɗakin jinya. Ina ga maka abin ya fara yawa Pep Guardiola a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Amma halin yanzu bara mu je shagon Bala Special Suya kafin mu raba kafa birnin Manchester da birnin Madrid, saboda akwai bayanai da ke alakanta jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan mataki. Bala Special Suya, bara mu ji saƙon da kuke da shi kafin kuma mu dangana bayanai da muke ɗauke da su a wannan mataki a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Bala Special Suya a wannan mataki, kamar da na faɗa mu makale sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Manchester City a wannan mataki. Wanda bayanai a halin yanzu sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske tana da idan ta kai tsaye akan ɗan wasa Rodri wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024. An bayyana cewa ma'aikata a ƙungiyar ta Real Madrid har da mai horaswa Carlo Ancelotti da kuma shugaban ƙungiyar Florentino Perez duka suna son dan wasa Rodri, wanda suna ganin shine mutumin da zai kawo musu maslaha dangane da matsalolin da suke fuskanta a tsakiyar fili. Ka gane na yi bayanin nan kwanakin baya, na gaya muku Madrid in dai har suka shuka tsiyan nan na ba da bayani wa jaridar Marca kan wani dan wasa dan asalin ƙasar Spaniya, zamani cewa an wallafa bayanai kware a wannan jarida nasu shikenan. Zai wuya kaga idan Madrid ba su san dukkan abin da za su yi domin ganin cewa sun kawo wannan dan wasa birnin Madrid ya murza mata leda ba. To ka ji bayanai sun fara fitowa a hankali a hankali ana tafiya. Kwarai da gaske in Madrid ta sayi wannan dan wasan, a nan ne zaka gane cewa Rodri ba wai hayaniyar banza ake ba, wannan kyautar Ballon d'Or da muke ce maka ya cancanci lashewa, nan ne zaka gane cewa tabbas shi ba kan wallasa ba ne. Sosai ma kuwa zaka gane ƙwarai amfanin sa, musamman idan ka maka maslaha dangane da matsalolin da kake fuskanta yanzu a tsakiyar fili. Nan ne zaka gane cewa Rodri ba sa'an yaro ba ne. Kwarai ku da gaske. Akwai dalilin da yasa ya lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Yaushe rabon da samu dan wasa daga gasar ajin Premier lashe wannan kyauta? Tun shekara ta 2008 lokacin da Cristiano Ronaldo ya lashe. To tun wannan lokacin har yanzu ba a ƙara samun wani ba sai Rodri wanda ya lashe a wannan shekara ta 2024 kenan. Manchester City duk da waɗannan bayanai da suka fito ba su ɗaga mata hankali ba. Dan bayanai sun bayyana cewa ƙungiyar ta gamsu Tana ganin cewar nan ba da jima ba ita kan ma za ta sanar da cewa Rodri ya sabunta kontragin sa kafin ƙarshen kakan wasa na shekara ta 2024 zuwa 2025 da muke ciki. Wanda yanzu an bayyana cewar City ta mai da hankali ne ƙwarai da gaske wajen ganin cewar ta sabunta kontragin sa, wanda ya zama da cewar shine abin da ƙungiyar ta tasa a gaba a halin yanzu, shine abu mafi muhimmanci da ta sa a gaba na cewar ƙwarai da gaske sai ta ga bayan sa a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Amma sabunta kontragi ba shine ke nufi ba za su yi da ba yi. A to an sai dan ƙwallo a kasuwa guda ma an sayar da shi wata ƙungiya. Ina ga Barcelona ta saya Emerson Royal, kuɗin da ta saye shi kuma ta zo ta cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, duk a kasuwar musanyar 'yan wasa guda ɗaya. Duk da dama mallakin ta ne, ta da shi ne kawai, amma duk da haka ta sai da shi sosai ma kuwa. To a sansanin Real Madrid, dan wasa guda ɗaya wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke gani a cikin sansanin Real Madrid, muna korafi daga lokaci zuwa lokaci, shine dan wasa Aurelien Tchouameni, kuma shine dan wasan da ake lissafin Rodri zai maye gurbin sa a tsakiyar fili. To an bayyana cewa Real Madrid yanzu ita ta buɗe ƙofa wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan Aurelien Tchouameni a wannan mataki, saboda ana ganin ƙwarin gwiwan da mahukunta suke da shi a cikin sansanin Real Madrid kan wannan ɗan wasa duka ya riga da ya ƙare, yanzu ya faɗi ne sun kin bakitin, ba shi da wani abu da zai iya bayarwa wannan mataki. Tchouameni ɗan ƙwallo ne, amma tuntuni na gane cewa ya zama shirme wallahi, musamman a wannan kakar kansa ya mutu, ina ga maka. Lalibe kawai yake a cikin duhu. Shi ma dama da bazar Toni Kroos yake taka rawansa, magana gaskiya. Dan ka san akwai ɗan wasa irin su Toni Kroos, in ganin su kawai a tsakiyar fili zai kwantar ma da hankali kai ball. Kamar su Andre Pirlo kenan. Sosai su in dai suna nan baka da matsala ko na minti guda, ko Michael Carrick na Manchester United. Ba zan manta ba ko lokacin da Pogba ke gwagwarmayarsa, duk ranar da aka saka mai Carrick a gefensa zaka rantse ka ce Pogba miliyan 100 da suka saya daga Juventus shine dawo. A to shine dai. 'Yan wasan suna da matuƙar muhimmanci, wanda shi ma Carlo Ancelotti da kansa an bayyana cewa a halin yanzu shine kaɗai mutumin da yake da sauran rangwame a cikin zuciyarsa Aurelien Tchouameni. Mutane da suke cikin sansanin Real Madrid an bayyana cewa duk sun buɗe ƙofa na ganin Aurelien ya ɗauki takalmansa da kuma jakarsa ya adabu da ƙungiyar. Dan mahukuntan gani suke ma gwandama a dinga amfani da Eduardo Camavinga akan ɗan wasa Aurelien Tchouameni a wannan gurbi na lamba 6 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wanda shine inda shi kuma Carlo Ancelotti ya ƙi yarda ne amfani da Camavinga a maimakon Aurelien Tchouameni, amma shi da kansa ya amince cewar wannan dan wasa Aurelien Tchouameni dan wasa ne wanda tabbas rawar da yake taka ta ragu kuma ta sauka, darajarsa ya faɗi a halin yanzu. Babu korafi fa, maganar gaskiya kenan. Yawwa, maganar zunzurutun gaskiya ne Aurelien Tchouameni ake gaya masa a wannan mataki. Baya taka rawar gani ko na minti guda a wannan kakar, kawai Safa da Marwa yake a cikin fili ya je da shikenan, maganar gaskiya. To a daidai lokacin da Carlo Ancelotti ya gamsu da rawar da shi Aurelien Tchouameni yake taka bata kai matakin da Real Madrid take tsammani ba, har yake ƙoƙarin tsaya masa ne ya ci gaba da amfani da shi a cikin togar Real Madrid, an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki ba ta nazari dangane da maganar sallamar mai horaswa Carlo Ancelotti ko na minti guda. Sun ɗauki Carlo Ancelotti a matsayin mutum mai matuƙar muhimmanci, kuma suna so su ajiye shi a ƙungiyar na wani tsawon lokaci kuma domin ya ci gaba da lashe irin kofunan da ya lashe a shekarun baya lokacin da ya horas da Real Madrid, da ma yanzu haka da yake horas da wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma duk da haka bayanai ba su kawo ƙarshe dangane da maganar sabon mai horaswa ba a cikin sansanin Real Madrid, saboda a cikin ƙungiyar an bayyana cewa akwai sunan mutum guda wanda yake kai kawo, yana nan yana yau a cikin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Dan an bayyana cewa a wannan mataki sunan Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Bayer Leverkusen shine sunan da yake yawo, wanda wannan suna nasa kaɗai ya saka mutane da yawa suna cikin farin ciki a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Saboda akwai mutane a cikin ƙungiyar wanda suke ganin cewar tabbas wannan mai horaswa ne wanda yake ɗauke da abubuwa da dama da zai tallafa ƙungiyar. Wasu ma daga zaran an kira sunan wannan mai horaswa a cewar bayanai a cikin sansanin Real Madrid, sai kaga mutane suna murmushi, saboda an san mai horaswa ne mai nagarta wanda idan ya zo ƙungiyar zai tallafa mata. Amma alaman tambayan a wannan mataki shine, shin yaushe ne wannan mai horaswa zai samu damar sa? Tun da gashi suna son zama da Carlo Ancelotti, watakila idan contract sai kare a shekara ta 2025 ana iya sabunta masa ya ci gaba da horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. To yaushe ne mai horaswa wato Xabi Alonso zai samu na dama na karɓar Real Madrid shine abin da za mu jira mu gani. Amma ka san wani lokaci zama a karamar ƙungiyar ka ci gaba da koyon aiki ma na da matuƙar muhimmanci. Saboda yanzu abin da Ruben Amorim shi ma ya taimaka masa ƙwarai da gaske. Amma bari mu gani, ka san shi ma mai horaswa Xabi Alonso abin da yake kunci da kakan da ta kada dai su kuskura su irin Andre Villas-Boas ɗin nan, wanda ya je Chelsea ya lashe gasar cin kofin zakaru, shikenan ƙarshen sa kenan, har yau ba mu san ina Villas-Boas ya shiga ba.
Ya gama horaswa sosai ma kuwa, amma dai a cikin sansanin Real Madrid din makale a cikin ta dan akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman a daidai lokacin da ya tabbata cewa an dakatar da wasan su, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a ƙarshen makon nan babu shi. Dama ranar Asabar aka shirya fafata wannan wasa, to yanzu bayanai sun tabbatar da cewa hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta kammala tattauna kuma sun kulle yarjejeniyar ɗage wannan wasa saboda matsala na ambaliya da aka samu a wannan birni na Valencia, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To duk da haka fa tawagar 'yan wasan Real Madrid sun ci gaba da atisayen su. Kuma ɗan wasan Antonio Rudiger da cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Real Madrid. Kylian Mbappe tare da ɗan wasa Jude Bellingham 'yan wasa ne wanda an bayyana cewa sun yi atisaye ne a ɗakin ɗaga nauyi. Ba su fito sun yi atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya ba, inda shi ma ɗan wasa Rodrigo shi kaɗan sai atisaye, yayin da David Alaba, Thibaut Courtois da kuma ɗan wasa Dani Carvajal sun ci gaba da yunkuri na ganin sun murmure daga raunukan da suke fama da su, inda suke ci gaba da atisayen su kaɗai domin ganin cewa sun kammala murmurewa sanda an ci gaba da fafutuka da su a daidai wannan gabar. Maganar raunukan 'yan wasa kenan, wanda tunda Madrid ba za ta fafata wasa ba a ƙarshen wannan mako, mun san harin ƙungiyar gabaki ɗaya ya ƙare ne akan lissafi dangane da wasa a gasar cin kofin zakaru karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. To an bayyana cewa a wannan mataki Madrid ta ba da gudumawan euro miliyan 1 wa mutane wanda wannan ruwa ya musu barna a birnin Valencia. Gudumawa ne ta ba waɗannan mutane domin ta tallafa musu da kuma taimake su. Abin da muka san ƙwallo kenan da shi. Sosai ma kuwa kullum mun santa ne ta haɗa zumunta, a kuma taimaki juna, a sada zumunta, a san juna, a haɗu a yi raha, a jin daɗi, lokacin taimako ya tashi a taimaki juna. Abin da kuma Madrid take gwada mana kenan a wannan mataki, ba irin abin da Libya suka yi Super Eagles ta Najeriya ba, ba shi ba ne. Wannan abin da Madrid ta shine ƙwallo. Sosai ma tun da dama tuntuni suka buɗe ƙofa na ganin cewa sun tallafa wannan ƙungiya ta Valencia duk wani guduma da take buƙata za su bayar. To gashi yanzu sun ɗauki makudan kuɗaɗe euro miliyan 1 sun danka wannan ƙungiya kai tsaye. An bayyana cewa fa yanzu babu wani takamaiman rana da ake tunanin Madrid za ta iya tunkarar Valencia, sai dai idan har Madrid ya zama na cewa ta tsallake zuwa zagaye na 16 kai tsaye a gasar cin kofin zakaru, nan ne ake iya samun ƙofa a watan Fabrairu, ranar 11 ko kuma 12 ga wannan wata, ko 18 ko 19 ga wannan wata, shine lokaci guda ɗaya da ake ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana iya tunkarar Valencia domin biyan bashin wannan wasa a daidai wannan lokaci. Allah ya kai mu lokacin. Idan sun tsallake fa da lalam, don ba tsallake ba shikenan, zance ya kwana a sansanin su ƙwarai da gaske. Kafin mu bar Madrid akwai bayanai musamman kan maganar Vinicius Junior dangane da rahotanni da ke cigaba da alakanta shi ya dangana ƙasar Saudi Arabia da kuma dan wasa Arda Güler, wanda dan benci yanzu wallahi an daina maganar sa. Allah sarki, eh Allah sarki shine kan abin da zan ce. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ne wanda take son dan wasa Arda Güler abubuwa na musamman, ya cimma nasarori a cikin sansanin Real Madrid, ya rubuta sunansa a cikin littattafan tarihi, kuma duniya ta san shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ya san cewa zai samu lokacin taka wasa kamar da bayanai suka nuna. Shine abin da kullum ake gaya mana ba, amma kullum kuma abinci yake. Abin ya fara damuna, na gaji da jin waɗannan rahotanni da bayanai kullum da ake ta zirga-zirga ana cewa zai samu lokaci zai a'a yan 18 ne suke buga ƙwallo a ina da ina yanzu haka idan muka tsaya namu lissafa. Ko Ethan Nwaneri yana samun damar murzali da Arsenal a shekara 17. Lamine Yamal a 16 ya fara buga leda a Barcelona har yau kuma yana buga. To balle wannan da yanzu ya shiga shekara 17. To sai ya kenan ko in ce 19 ma an rigule yake yanzu ina ka. 19 ke dan ba kuskure ne. Ya kamata ya samu lokaci ya fara taka leda, dan wannan lokaci da yake kake samu kana buga leda idan har kai dan kulli ne, shine abin da zai taimaka maka wajen ganin cewa ka inganta kanka. Na gaji da jin wannan labarin, a bashi dama kawai ya buga wasa shine abin. Yanzu ba maganan a tsaya ana ta wani muhawarar dan benci, a yanzu kawai ya samu lokacin wasa shine mafi muhimmanci tukunna kafin mu da kan wannan mataki. Dan wasan yana mutu, amma ni ma an ga kaina gaskiya yanzu a sansanin Real Madrid dan Allah wa zaka cire ka saka yaron da maganan gaskiya gwagwarmaya ma kullum ake, su Bellingham din ba sa ƙoƙari, tsakiyar filin tarin caɓe tun da ɗan wasa Camavinga ya dawo. To wa zaka ajiye? Rodrigo zaka ajiye ka sa shi, ko Jude din, ko Camavinga, ko abin ba zai yiwu ba ne kawai. Lokacin da ya zo ne gaskiya ba lokacinsa ba kawai, shine abin da zan ga maka. Amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr yanzu da ake lissafin cewar contracting Cristiano Ronaldo zai kare a ƙarshen wannan shekara ta 2024 da muke ciki, ana ganin ɗan wasa Vinicius Junior daga zaran contracting Ronaldo ya kare, nan ne hankalin ƙungiyar ta wato yankin mutane daga yankin ƙasar Saudi Arabia zai karkata, dan ba a bayyana ƙungiya ba. Kasan su dama hukuma ne a ƙasar Saudi Arabia da suke kula da kasuwar 'yan wasa, suke zuwa su yi wannan sayayya sai a zabi ƙungiyar da zaka ci. To ana ganin ƙungiyar ko in ce wannan hukuma lissafin ya kare ne akan Vini daga zaran contract Ronaldo ya kare.
Shine abin da bayanai suka tabbatar, amma ba ƙasar Saudi Arabia bane kaɗai. Akwai PSG, akwai Manchester United, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai, Madrid ɗin ne ya shi saka da Allah. Mu ajiye su a gefe, mu tafi birnin Barcelona da ƙasar Spaniya. Sosai mako tun da muna ƙasar ne baki ɗaya. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, Hansi Flick, mai horaswa Hansi Flick ya yi biki tare da 'yan uwa abokan aikinsa waɗanda suke tashi aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na karrama shi da aka yi da kyautan fitaccen mai horaswa na watan Oktoban da ta gabata a daidai wannan lokaci. Sun karrama shi, an yi murna. Na gaya maka ga kyautarsa kamar yadda kake gani a hannunsa a halin yanzu. Duka dai domin ganin cewa an yaba gudumar da ya ba Barcelona a wannan wata na Oktoba. Sun lashe wasannin su duka, wanda ya kasance wata ne mai ɗumi. Sun doke Real Madrid, sun doke Sevilla, Bayern Munich, duka a cikin wannan wata sun casa su. Duk da cewa bayan din ba a gasar cin kofin zakaru ba ne, amma dai sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma a wannan kakan a halin yanzu da muke cikin gabaki ɗaya wannan kakan, ƙwallaye 11 kacal aka zira Barcelona, wanda wance waɗannan ƙwallaye 11 da aka zira musu duka an kama satar gida ne aka kashe su. Ka gane cewa lissafin Hansi Flick yana aiki kenan sosai mako. Duka waɗannan ƙwallaye duk an kama satar gida, kuma ya zama da cewa an ce duk babu gaskiya a ciki saboda irin wannan salo da shi Hansi Flick ya kawo cikin sansanin Barcelona. Na ga maka zuwa yanzu dai sai dai jinjina wannan Hansi Flick ne, sai dai kawai mai ba masa shine kawai abin da za mu iya yi gaskiya, amma baka isa ka zage shi ba saboda gudunmawar da ya ba Barcelona a wannan kakar daga zuwansa zuwa yanzu, ya farfaɗo da ƙasashen ƙungiyar, darajar ta idan duniya, komai nata ya canja. Na gama kakan da ta gabata a wannan matakin, mun ga maka muhawara ake tafka da Xavi Hernandez zai iya ko ba zai iya ba, amma kaga wannan ya saita kan ƙungiyar. Rawar gani kawai suke taka, kuma guduma 'yan wasan kullum suke ƙara bayar waɗanda suke nuna cewa sun inganta. A wannan mataki na maganar inganta kai, in ana magana inganta kai, ɗan wasa Robert Lewandowski shine mutumin da ya kamata mu fara magana akai. Duk da muna iya magana kan Rafinha, duk da muna iya magana kan sauran 'yan wasan ƙungiyar wanda mun san ko ma wane ne, musamman 'yan wasan gaba, babu wanda ya inganta kansa kamar Robert Lewandowski da shi karan kansa Rafinha. Sun ba da gudumawa 100% a wannan kakar zuwa yanzu. To Lewandowski yanzu haka kamar da ka sani da ƙwallaye 14 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A kakan da ta gabata sai da aka kai watan Afrilu na shekara ta 2024, bayan shekara ta juya kenan, tukune zira ƙwallaye 14 a gasar La Liga. Amma yanzu tun kafin a je ko ina yana da 14 a cikin raga, wanda wannan mallakinsa ne ba na kowa ba. Ka gane cewar mai horaswa shine tushen ƙungiya, shine ginshikinta, kamar yadda Faruk Maya na Manchester United zai ga maka a kodayaushe. Wala wannan Hansi Flick ɗin jan wuya ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske. To abubuwa suna tafiya, ana ƙara inganta abubuwa a Barcelona. 'Yan wasa suna ƙara shigowa kuma suna ƙara dawowa daga raunuka da suke jinyar su. Ɗan wasa Fermin Lopez ɗan wasa ne wanda yanzu ya tabbata cewa Barcelona ta sabunta kontraginsa shi ma domin ya ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar har zuwa shekara ta 2029. La Masia ne wannan kuma suke aikin su kawai. Sun ci gaba da fito da 'yan wasa wanda Barcelona take ci gaba da riƙewa bisa gaskiya da amana saboda irin rawa da kuma gudunmawar da suke bayarwa. Da suka kalli tawagar su tsakiyar fili kawai zaka ga Gavi, zaka ga Pedri, Marc Casado, ga shi karan kansa Fermin Lopez ɗin, duk 'yan wasa mutum huɗu a cikin 'yan wasan sa na tsakiya, wanda waɗanda ba su fito daga La Masia ba ina ga Frenkie de Jong ne kawai, sai wane ne kuma Marc Bernal ma an ka ƙara shi zaka kana da mutum shida kenan, ina ga ko biyar, wanda duka daga La Masia suka fito. To Frenkie de Jong ne sai waya ba su saya ba, sai Rafinha idan kana da shi tsakiya. 'Yan wasan gaba ma Ansu Fati nasu ne, Lamine Yamal nasu ne, duka daga sassanin ƙaramar ƙungiyar ta La Masia aka fito da su duka. 'Yan wasan baya su Pau Cubarsi, Alejandro Balde duka mallaki. To a cikin tawagar Barcelona ma yanzu gwan maka irga waɗanda suka saya fi maka kwanciyar hankali akan ce kaka ce zaka irga wanda suka fito daga La Masia. Nan ƙarshe zaka irga waɗanda aka saya ne, kaga zaka iya cewa akwai Inigo Martinez wanda an kashi cikin ƙungiyar, akwai Jules Kounde, zaka ce eh to shikenan a baya ka gama, ka rufa kanka asiri sai ka gudu kawai. Sosai mako kana gudu an kaji tsakiyar fili kuma sai dai ka ce Frenkie de Jong, sai Rafinha wanda duka aka siyo. Gaba ma Lewandowski ne kadai mai kyau da zaka gani kace eh maye ne an siyo shi. Ferran Torres kuma dan benci ne dama. To balle su wani Victor Roque wanda shi ka an kore, ga maka duk ƙoƙarin da yan ƙwallon da suke wasu ma ba sa komai, an kore su sun tafi. Wallahi na ga maka haka abin yake kawai sai dai godiya. To Fermin Lopez ya sabunta contract, ya bayyana matuƙar farin cikin sa da wannan sabon contract da samu inda ya ba ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci, kuma ya lashe takobin ci gaba da ba da gudumawa ta hanyar da ya dace wa wannan ƙungiya a wannan mataki da take ci gaba da taka rawar gani a wannan kakar tana fafutukar neman lashe kofuna. Dan Allah ina Nura Waila, Nura Waila ya sake bata. Wallahi na ga maka Nura Waila ya sake bata. To Barcelona dai suna ƙoƙari yanzu ba maganan a gudu.
Kamar yadda Alhaji Aliyu na Mahuta ne mutanen jihar Gombe ya bayyana, ba maganin guduwa. Dan ni aka bana aka je aka ci mutane da yaki yan Madrid, wallahi suka gagara cewa komai, wai har ƙara aka yi wajen Jamilu Koro. A to Jamilu Koro fa tabbas ya yi bayanin cewa akwai mai aikin sa da ake yi mata CS a wannan mataki. Muna addu'a Allah ya sa ya sa kuma Allah ya sa abin da za a fito da shi ya fito da ransa kuma duka su kasance cikin ƙoshin lafiya, shine addu'a mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, an bayyana cewa a wannan mataki dan wasa Gabriel Magalhaes dan wasa ne wanda a baya ma ana nazarin ya kasance a mataki mai kyau na iya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Preston North End a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a ranar Laraban da ta gabata. Amma sai dai Arsenal ta yanke hukuncin hutar da dan wasan ne a bashi dama na ganin cewa ya huta domin ya shirya tunkarin wasan ƙarshen mako da Arsenal za ta fafata. Tun da gashi akwai karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gabansa a gasar cin kofin zakaru, to dole ne ya zama da cewa sun shirya tawaga da kyau don tunkarin wannan wasa ƙwarai da gaske. Kaga ko wannan labari ne mai daɗi dangane da ɗan wasa Gabriel, wanda a wasu bayanai ma da na karanta dangane da Bukayo Saka, na ga kamar mai horoson ya ɗan yi lissafi da ya bashi dama ne ya buga wannan wasa saboda ya ɗan ƙara murmurewa ƙwarai da gaske. Amma duk da haka na gaya maka, Saka ya huta ne. Duk ƙwallon da yake buga nan Saka yana da lafiya fa, haɓa malam, ka bar shi ya huta. Lokuta masu muhimmanci da kake buƙatar sa idan ya shiga nan ne zaka ga amfanin hutun da ka bashi. Duk da cewa shi ba ruwansa, ka san baki, musamman ma bakin dan Najeriya, mu ba ruwan mu, za mu yi ta gwagwarmaya kawai sai inda ƙarfin mu ya kare. To haka Saka yake shi ma, wallahi ba ruwansa ko na minti guda. A cikin sansanin Arsenal, Kabiru Hamada ko Kabiru Karama, sosai, ko ma Kabiru wane ne je, dangane da Martin Odegaard, captain ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ana sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a tsakiyar mako mai zuwa. Akwai ci gaba sosai kan lamarin rauninsa. An bayyana cewa akwai yiwuwar ma iya kasancewa tare da tawagar Arsenal a karawa da Newcastle United idan abubuwa sun tafi akan matakin da ya dace. Bari mu dakon furcin mai horaswa Mikel Arteta. Dan zai gana da manema labarai a ranar Juma'an nan. A nan za mu samu bayanin shin Odegaard zai iya tunkarin wannan wasa ko ba zai iya ba. Amma dai za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske, tun da dama Arteta ya lashe takobin cewa kafin hutun wasannin ƙasashe na wannan wata na wato Oktoba ko in ce Nuwamba kai da muka shiga, afuwan, a wannan wata ake sa ran cewar Odegaard zai da kafin hutun wasannin ƙasashen, kuma gashi yanzu ina ga kwanaki 10 ne haka tsakaninmu da wannan hutun wasannin ƙasashe. To idan Odegaard ya shirya shikenan, sai ya dawo a cikin fafatawa. Amma ni dai damuwa na shine kawai shine mutumin da yake hana Saka taka cikakkiyar rawa. Wallahi na ga maka, tun da ya tafi raunin nan Saka ya zama jan wuya. Duk wanda ya kama kawai hanya ne, karya wuyan mutane ke yana taka wuyansa yana wucewa. Amma yanzu zai zo ɗauki ƙwallo ta mana kwana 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 ka sallamin Saka kawai. Ha, za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance kan ɗan wasa wato Martin Odegaard a daidai wannan lokaci. Dake Arsenal ina ma sunansa Kabiru ne, Kabiru direban tirela, Kabiru Karama, Kabiru Hamada, duk su ne na gaya maka. Shugaban magoya baya gudu, wallahi gudu ya bar mu. Wallahi tallahi gudu ya tafi hankalinsa a kwance, tun da gashi suna shirin tunkarar Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda Newcastle din ma gwagwarmaya kawai take yanzu na ga maka. Amma dai ƙungiyar ta fuskanci gwagwarmaya a karawa da Newcastle United ita ce Chelsea. Mai horar da ita Enzo Maresca ya bayyana cewa babu dalilin da zai sa ya amfani da ɗan wasa ko Palmer a wannan kara, duk da cewa an doke Chelsea da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata. Ya ce ba amfani, kawai zaman sa abinci shine abin da ya dace. To Chelsea dai sun sallamar da maganar lashe kofi ne gabaki ɗaya wannan kakar. Sosai. Damuwar su kawai su mai da hankali kan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, su ci gaba da taka rawar ganin su kawai shine abin da suke so. Kwarai da gaske, amma bari mu zuba ido kan lamarin maganar da zai kasance. Tunda dai yanzu ka ai sun fita. Sosai ma kuwa gasar ajin Premier, kuma idan ba samu wannan jerin kungiyoyi na farkon ba, ya zama da cewa Enzo Maresca aikin banza yake da. Shikenan. Yawa, ni dai na fi son kalashe mun kofi duk wuya digirin tsi akan a tsaya ana ta wani wallahi tallahi wai ai maganan gasar, a gasar zakaru da Allah ka manta, ka ci mun kofi kawai shine abin da ya kamata malam. To a gefe guda a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mai horaswa Arne Slot, muhawara da ake ci gaba da tattaunawa kan Cody Gakpo da ɗan wasa Luis Diaz na cewar shin wane ne ya kamata ya fara wannan wasa. An tambaye shi shin ma ɗan wasa wato Cody Gakpo ya shirya tunkaran wasanni daga farko wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, yake shi dai a nasa ganin ɗan wasa Cody Gakpo ɗan wasa ne na tawagar farko kuma yana taka wasanni. Ya ce baya taka kowane wasanni amma yana taka wasanni akai-akai. Yawwa, ya ci gasar cin kofin Carabao gasa ne mai ɗumi kuma ana ba shi dama, kuma an ba su dama tare da Luis Diaz a wannan mataki. Sun taka rawar gani a wannan kara, ya ce haka babbar ƙungiya take. Tana da 'yan wasa masu nagarta gabas da yamma, kudu da arewa.
Ka taka rawa kawai ka karɓi riga shine abin da ake so, kuma ya zama da cewa ana tafiyar da kai akan matakin da ya dace. Eh sosai, amma Gakpo jan wuya ne ba. Aradu jan wuya ne, duk da shi sarki ne a gasar Carabao, amma shi ya kamata ya fara karawan su ƙarshen mako tun da ya zira ƙwallaye ko da ke Diaz ɗin ma sha ƙwallo ba. To Salah da yawa isa ajiye shi ba, kun sani ba ma sai na gaya muku ba, sai dai idan zai ajiye shugaban masu bari Darwin Nunez ba, sai amfani da Luis Diaz da Cody Gakpo da ɗan wasa Muhammad Salah. Ina ga sai dai haka zai yi. To makarkari ta PSG mana gaba ɗaya. Dan a ƙungiyar ta PSG an bayyana cewa tana tattauna domin sabunta kontragin Luis Campos, daraktan ƙungiyar. Enrique ya riga sabunta nasa kontragin zuwa shekara ta 2027, inda aka bayyana cewa ƙungiyar tana shiri ne na ganin ta sanar da sabunta kontragin mutanen guda biyu kai tsaye a tare. Wanda shi ko Luis Campos ana maganar sabunta kontragin sa, shi ma na nazari na ganin ya karkare sabunta kontragin ɗan wasa Nuno Mendes tare da Vitinha nan ba da jima ba. Kaji inganta kontragi akan inganta kontragi kenan a cikin birnin wato Paris ta ƙasar Faransa a wannan mataki sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Kai bara mu je mu bacci. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.